إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Juma'a ta ƙarshe a watan Shahrullahi Muharram, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1448. A watan albashi muna 10 ga watan Julai 2026. Juma'an ƙarshe ta yau ta tuna juma'a da za ta zo. Ok, wannan ta ƙarshe, amma a watan Muharram. Akwai ta juma'a mai zuwa, ita ce ta ƙarshen ƙarshe a duniya. Daga ita kuma kawai sai kiyama. Lalle ya allazina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Kowace rai ta duba me za ta kaddamar makanta na gobe kiyama. Kuma Allah ya ce wattaqullah, kowa ya ji tsoron Allah. Kowa ya ji tsoron Allah. Tsoron Allah ya maimaito a wannan aya su biyu. Ishara zuwa ga lalle lalle babban abin da ya kamata mu ɗauka guziri na tafiya kiyama, tsoron Allah. Wa tazawwadu fa inna khayraz zadi taqwa. Fiyayyen tufafi, wa libasu taqwa zalika khair. Fiyayyar wasiya, wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Wasiyar Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah. Wasiyar Allah ga mu'minai, ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Da ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. To gashi nan dai wasiya da tsoron Allah, kuma shine wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarshen rayuwar shi. Qalu ya rasulullah, ka annaha maw'izatu muwaddi'in fa awsina. Ce usikum bi taqwallahi azza wa jal. Ina muku wasiya da tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Kuma ya samu Mu'adh bin Jabal da Abu Dharr, ya ce ittaqillaha haythu ma kunt. Ji tsoron Allah duk gurin da kake. To kaga wasiya ce babba. Matafiyin zai tafiya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, zan yi tafiya, a bani guziri. Sai ce zawwadaka Allahu taqwa. Allah ya baka guzirin tsoron shi. Ha? To shine babban guziri da zai hayar da mu kan sirati. Sai ka bi, sai na bi. To sai dai haye wanne, Allahu a'lam. Zan haye, Allahu a'lam. Zaka haye, Allahu a'lam. Amma dai kana da tsoron Allah, insha Allah akwai confidence, insha Allah. Wa in minkum illa wariduha, kana ala rabbika hatman maqdiya, thumma nunajji alladhina ittaqaw. Kawai kawai. Wa nadharu adh-dhalimin fiha jithiya. Sannan kuma zuwa aljanna, in kana da tsoron Allah shikenan. Wasiqal ladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id. Tilka aljannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. To kaga an ga ma ka ji tsoron Allah, ce kai kai malam, ji ji ji, kai kai, kabarinka daban nawa daban. To ai daman daban daban ma. Ni zan so a hada ni da kai ne? Ji mutum mai izgilanci wai kabarin shi daban nawa daban. To daman zan so a hada ka da kai, a hada ni da kai ne a kabari ɗaya? A daman kowa nashi daban daban. Sai dan larura ne ta hada, to shi min babi darura. Ko larurar ne ma da Allah dan nema mun wani guri daban. Shi wannan aban shi daban, ni ma daban. Ka ji wani mutum fasiki fasiki shine ya ce wai kabarin shi daban nawa daban.
Ba zai ma burin ma ce to Allah ya haɗa mu da ku. Ce wai namu daban nashi daban. Ce okay. To Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Kenan sabon lissafi ya kamata mu safar, sabon lissafi. Yanzu wata ɗaya zai wuce ke saura 11. To safar kuma ya wuce saura wata 10 kenan. To haka nan haka na ce shekarar ta ƙare. To tambaya, ga watan Almuharram zai ƙare, to ni ma yaushe zan ƙare? Yaushe ƙarshe na? Kuma li kulli bidayatin nihaya. To Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. A karatu cikin Al'adabul Mufrad na Imam al-Bukhari, na ga mun yi waƙafi da hadisi babi na 134, babul mizahi ma'as sabi. Okay, Imam al-Bukhari a wannan babin, hadisin da ya kawo mana a nan cip cip da hadisin da yake Sahih Bukhari, amma a can sai ce babu limbisati ila nasi. A can ya kawo mana shi hadisi na 6129, na 6,000, ka duba bambancin, na 6,129. A nan kuma na 269. Ok, biyun yana nan, biyun yana can, amma can 6129, nan kuma 269. Duka nambobin suna can, duka 6 ɗin tana nan tana can, 2 tana nan tana can, 9 ma tana nan tana can, sai dai adadin ne na can ya fi yawa. Kuma inda ya kawo mana shi daidai da daidai. Mu karanta nan sai mu karanta na Sahih Bukhari. A nan yana cikin mujalladi na 10 kenan, wannan Fathul Bari ke mujalladi na 10. Qala haddathana Adamu, yanda yake nan haka yake Sahih Bukhari. Haddathana Adamu, yanda ya zo muhmal haka. Haddathana Shu'ba, shi ma yanda yake a Bukhari kenan. Haddathana Shu'ba qala haddathana Abu Tayyah, shi ma yanda ya kawo shi a nan haka yake a nan. Abu Tayyah Yazid ibn Humayd, ana ce mai Abu Tayyah al-Basri, thiqatun sabtun, amintacce ne. Qala sami'tu Anas ibn Malik radiyallahu anhu, shi ma haka yake a nan. Sami'tu Anas ibn Malik, na ji Anas ibn Malik yaqulu kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam la yukhalituna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cuɗanya da su Anas ibn Malik a gidansu ke, hatta ya ƙula, hatta ya ƙula, sai ka ce khata'un matba'i. Ba ce a na kama Bukhari da gyaran larabci, kun ga ko hatta ya ƙulu ya ce. To wa ya gaya ma Bukhari aka ya ce? Yanzu kafin ka ce ka kama Bukhari, sai kana da manuscript na littafin. Eh, aiki ne jiƙaƙƙe wanda maybe duk Plateau State ba za ka same shi ba. Duk Plateau ka samu manuscript na asalin Al-Adabul Mufrad, to maybe ban san ko a gidan tarihi ba. To kafin ka iya gane ce okay, a duka an rubuta hatta ya ƙulu, sai ce okay, na ci gyara, na kawo sabon abu, hatta ya ƙula ne. To amma gashi a Sahih Bukhari hatta ya ƙula, an gama. Yanda ya kawo shi a Sahih Bukhari haka ya kawo shi a Adabul Mufrad. To kagan ka gan shi a nan hatta ya ƙulu, ce a kai kuskure ne. Ko kai Nahwul Wadi juzul awwal Thani zaka iya ce hatta ya ƙulu, la la la, hatta ya ƙula. Li akhin li saghirin ya Aba Umair ma fa'ala an-nughair. Ya Aba Umair, ɗan ƙaramin yaro ne, to kuma sai ka ce mai Aba Umair. To Imamul Bukhari ya sake maimaita mana shi a babi na 112, nan babi na nawa? 81. Sai sake maimaita mana shi can Kitabul Adab 112, Yace babul kunyati lis-sabiyyi qabla an yulada lirrajuli. Mana yaro ƙarami ya halatta a mai alkunya, wa qabla an yulada lirrajuli, ko babba ne ma kafin ya aure. Ba zarbabiya ba ne, ba shishigi ba ne, ba bani na iya ba ne a ce abuwa ne, Abu Hawwa'u. Wannan yayi gargajiya da Abu Hawwa'u. To babu laifi a ce Abu Hawwa'u. To shikenan, kuma bai aure ba, babu laifi. To sai can gurin da ya sake maimaita mana shi 6203, a gurin ne kuma ya baje kolin fa'idojin da muka fara karantawa. 6203 ya ce babul kunyati lis-sabiyyi, yaro ƙarami ya halatta a mai alkunya, wa qabla an yulada lirrajuli, ko babbai ma kafin ya aure ko kafin a mai haihuwa, babu laifi. A can sai ce haddathana Musaddad qala haddathana Abdul Warith, amma duka an Abi Tayyah an Anas. Ka duba a can wancan isnadin farko, haddathana Adamu haddathana Shu'ba, nan kuma haddathana Musaddad haddathana Abdul Warith. To dukkan su daga Abu Tayyah daga Anas ibn Malik. Yace kana annabi sallallahu alaihi wasallama ahsanan nasi khuluqa, annabi sallallahu alaihi wasallam yafi kowa kyakkyawan ɗabi'a. Wa kana li akun yuqalu lahu Abu Umair, ce yana da yaro ƙarami, dan uwan shi, kanin shi ƙarami, ana ce mai Abu Umair. Kaga yaron da aka yaye an sa mai alkunya, babu laifi. Qala ahsibuhu fatiman, ce an yaye shi. Wa kana idza jaa qala ya Aba Umair ma fa'ala an-nughair, ce ya labarin tsuntsunka. Sai ce nugarun kana yal'abu bihi, wani tsuntsu ne da shi Abu Umair yake wasa da shi. Fa rubbama hadara as-salah wa huwa fi baitina, tun lokaci sallah za ta riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gidansu Anas. Fa ya'muru bil bisati alladhi tahtahu fayuknasu, taburman da ya zauna a kai sai ce a share. Okay, da a share take kenan, amma akwai ƙura ke. Fayuknasu wa yundahu, a yayyafa mata ruwa. Thumma yaqumu, sai ya tsaya akan tabarman. Wa naqumu khalfahu, su ana sai su tsaya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yusalli bina, sai ya musu sallah, mana sai ya jagorance su sallah. To wannan hadisin shine Ibnu Hajar rahimahullahu ta'ala yake cewa wannan hadisin an fitar da fa'idoji masu yawa. Akwai Ibnul Qas ya fitar da fa'idoji masu yawa daga wannan hadisin, ya fitar da fa'idoji wajen 60 wajhan a wannan hadisin kawai, wajihi wajihi 60. Yanzu wannan cin Fathul Bari a mujalladi na 10 kenan, daidai shafi na 600 ke, shine ka wannan Taba'atus Salafiyya, ko ta maktaba a Madina, Maktabatus Salafiyya. To bugunsu shine zaka samu cip cip shafi na 600. Mun fara karantawa amma lokaci bai bar mu ba, to za mu sake dawo daga farko, shafi na 600 ne ke cewa akwai istihbabu ta'anni fil mashi, ɗaya kenan, in za ka yi tafiya ka yi a sannu a hankali, da ziyaratul ikhwan, ziyaratul rajuli lil mar'ati al ajnabiyya, babu laifi idza lam takun shabba wa uminatil fitna. Wata dattijo a unguwanku babu laifi ka kai mata ziyara. Wa takhsisul imami ba'd ar-ra'iyya bi ziyara, a ce to gidan suwa ne, shugaba ya zo gidan suwa ne, babu laifi. Wa mukhalatatu ba'd ar-ra'iyya duna ba'd, ce an je gidan suwa ne, mu ba zo gidan mu ba, babu laifi. Wa mashyul hakimi wahdahu, yau shugaba yayi tafiya shi kadai. Okay, in yana da gaskiya ke, in yana da gaskiya shiga gari ba komai. Amma irin yanzu ɗin nan, wallahi musa ya san ya cuci mutane, to shi ma ba zai fara ba. Wa anna kasrata ziyara la tanqusul mawadda, yawan ziyara ba ta rage ƙauna. To faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam zurgibban tazdad hubban, shi ya keɓanci wa wanda zai dinga zuwa dan kwaɗayi. Wa annan nahya an kasrati mukhalatati nas makhsusun biman yukhsha alfitnati aw ad-darar. To yawan ziyara a ce a'a ka karkaje, Don ana neman, in ana tsoron wata fitina ne ko cutarwa. Sannan kuma a hadisin akwai mashru'iyatul musafaha, saboda Anas yake cewa ma masastu kaffan alyana min kaffi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ba wani hannun da ya taba tabawa da ya fi taushi fiye da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk Larabawa na manzan Allah ya fi nasu sallallahu alaihi wasallam. Wa takhsisu zalika bir rajuli, sannan za a yi musafahan kuma namiji ne, namiji da namiji, dunal mar'a. Wa anna alladhi madha fi sifati sallallahu alaihi wasallam kana shathina al-kaffaini, yani khasun bi abalatil jismi, mana yana da gabbai masu girma girma, ba wai hannun shi ba wai mai kaushi ba ne, a'a, gabace tana da girma. Wa fihi istihbabu salati za'iri fi baitil mazuri. Okay, in ka kai ziyara babu laifi ka musulmanci ce, musamman ma wanda ya kai ziyaran in ya zama ana tabarruki da shi. Musamman wanda ake tabarruki da shi ko shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa jawazu salati alal hasir, babu laifi ai sallah akan taburma, domin taburman da ya zauna ce a share a yayyafa mata ruwa. Wa tarku taqazzuzi, barin kyama ji kaman taburman da ya tashi a duniya, ya ce a kai ni kaman ni in zauna akan wannan taburman. Eh, in za a ce sarkin kaza ya zo, sai ku kama wata tsohuwar taburma. A duniyar ma za a ce kun wulaƙanta shi, kun wulaƙanta sarki, ba ma kafe sabo ba. To amma shi manzo Allah yi irin wannan abubuwan ba ruwan shi sallallahu alaihi wasallam. Wa tarku taqazzuzi li'annahu alima anna fil baiti saghiran, domin ya san a cikin gidan akwai yaro ƙarami, kuma wa salla ma zalika fil baiti wa jalasa fihi, kuma yaro ko ina ya samu fitsari zai yi. Wa fi anna al ashiya ala yaqini tahara, asalin abu yana da tsarki har sai an tabbatar da me najasar shi. Li'anna nadhahumul bisat innama kana litanzif, ko an yayyafa ne dan me? Dan tsafta. Wa fihi anna al-ikhtiyara lil musalli an yaquma ala arwahi al-ahwali wa amkaniha. Shi masallaci ya samu gurin da zai fi nutsuwa, ba gurin da zaka kana sallah kana jin zafi ko kana sokewa ba. A ya ce khilafan liman istahabba min al-mutashaddidin, sabanin masu tsanantawa suna ce a ibada ya zama mafi tsananin hali. Wa fihi jawazu hamli al-alimi ilmahu ila man yastafidu min, babu laifi malami ya ɗauko ilimin shi ya kai gurin da za a fa'idantu, babu laifi. Gurin da ya ga kuma ba fa'ida sosai shikenan dan bari. Wa fadilatu li ali Abi Talha wa li baiti, kuma yana nuna mana falalan familin Abu Talha da 'yan gidan shi. Idh sara fi baitihim qibla, domin yanzu a gidansu ya zama alƙiblan da duk duniya ce a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gidan Abu Talha har yayi sallah gidan. Wa fihi jawazul mumazaha, kuma ya halatta ka ja yaro da wasa. Wa takrirul mazhi, kuma ya halatta ka ta maimaita shi. Wa annaha ibahatu sunna la rukhsa, an ibahatu sunna ne, babu laifi. Wa anna mumazahata as-sabiy alladhi lam yumayyiz ja'izatun. Okay, yaro ƙarami da bai iya sanin komai ba kamar wasa babu laifi. Wa takriru ziyarati al-mamzuhi ma'ahu, kuma ta kai mai ziyara babu laifi. Wa fihi tarku takabburi wa tarafu', yana nuna mana barin girman kai. Manzon Allah da girman shi, amma ka duba ya je ya zauna kan tabarma yana ma yara wasa, yayi musafa da Anas. Wal farqu bayna kaunil kabiri fi tariqi fayutawaqqar, da kuma bambanci yana babba yana hanya kaga sai a girmama shi. Aw fil baiti fayumza, in a gida ne kuma za a yi mai wasa, babu laifi. A layi sai a girmama shi, amma in ya je gida in kakanka ne sai ku yi wasa. Wa anna alladhi warada fi sifati almunafiq anna sirrahu yukhalifu alaniyatahu laysa ala umumihi. Shi munafiki yawa sirrin shi yana sabanin bayyanan shi, wannan ba kowanne ba. Wa fihi alhukmu ala ma yadhharu min al-amarat fil wajh min al-huzni aw ghairi. Okay, ana iya gane alaman Alaman baƙin ciki daga fuskan mutum ko alaman walwala. Wa fi jawazul istidlali bil aini ala hali sahibiha, don an ga idan ka ma kawai za a iya gane cewa lafiya kalau ko kuma da akwai damuwa. Idh istadalla sallallahu alaihi wasallam bil huzni adh-dhahir ala al huzni al kamil hatta hakama bi annahu hazin, fasa'ala ummuhu an huznihi. Sai ya tambayi baba me ya same, ya ce a tsuntsun shi ne ya rasu. Ya ce a ya Aba Umair, ma fa'ala an-nughair. Mun dawo shafi na 601 ke. Wa fihi talattuf fi siddiqi sagiran kana aw kabira. Yo yaro ƙarami babu laifi ka tausasa mai, ko wanda kuke wasa da shi ka tausasa mai. Wasu'alu an halihi, kuma ka tambayi yaya halinka. Wa anna al-khabar al-warid fi az-zajri an buka'i as-sabi mahmulun ala ma idha baka an sababin amidan. To hadisin da ya zo ya hani akan kukan yaro, a za a ɗauke shi kawai in yana kuka da gangan ba tare da wani sababi. Amma akwai sababi, bar shi ya kukan shi, ko an cutar da shi ba tare da haƙi ba. Wa fihi qabuli khabari al-wahid. Ya hadisin yana ana karɓan maganar mutum ɗaya. Domin yanzu ya kawo mana labarin ne Anas alladhi ajaba an sababi huzni Abi Umair. Mutum ɗaya ya kawo labari ana karɓa. Wannan shine manhajin ahli sunna. Amma manhajin mu'tazila sun ce ba a kafa dalili da khabarul wahid. Wa fihi jawazu takniyati man lam yulad lahu, wanda ba mai haihuwa ba ya halatta mai alkunya. Wa jawazu la'ibi saghiri bit tayri, ƙaramin yaro ya halatta ya wasa da tsuntsu. Wa jawazu tarki al-abawaini waladahum as-saghir yal'abu bima ubiha al-la'ibu bihi. Iyaye kuma za su iya ba yaro dama yayi wasa da abin da aka halatta yayi wasa da shi. Ta ce kai ya kuke wasa, ya kuke. Wa jawazu infaqil mali fi ma yutalaha bihi as-saghir, kuma ya halatta abin da yaro zai yi wasa da shi a siya mai min al-mubahat, ya halatta, ba ɓata kuɗi ba ne, babu laifi, ya halatta. Wa jawazu imsaki tsairi fil qafs, ya halatta kuma a tsara tsuntsu a cikin keji. Ha wa qassi janahi tayr, wa qassi janahi tayri, kuma ya halatta a yanke mai fuka-fiki. Idh la yakhlu hala tayr Abi Umair min wahidin minhuma, domin in ma an tsare shi ko kuma an yanke mai fuka-fiki kar ya gudu, ce kowanne ne dai babu laifi. Wa jawazu idkhali saidi min al-hilli ila al-harami, kuma ya halatta a shigo da farauta daga wajen harami zuwa cikin harami. Wa imsakihi ba'da idkhalihi, kuma an shigo da shi a ci gaba da riƙe shi, tsuntsu tsuntsu. Khilafan liman mana'a min imsakihi, wani sun ce a ya za a riƙe tsuntsu, shi ma farauta ne ai. Wa qasahu ala man sada, sai suka yi kiyasi akan wanda ya farauta summa ahrama, sai ya harama, to dole ya sake shi ke. Fa innahu yajibu alaihi al-irsal, dole ka sake shi. Kai farauta sai kai harama, to sake shi, sake shi kawai ya tafi. Wa fihi jawazu tasghiril ism, ya halatta suna ayi tasgirin shi ji, sai ce ya Aba Umair, Umair, kaga kamar Umar ne ya ce Umair, ana sai a ce Unais, babu laifi suna a sa shi ƙasa ƙasa. Walau kana li hayawan, babu laifi. Yace ma fa'ala nughair, nughair dan tsuntsun ka dan ƙaramin. Wa jawazu muwajahati as-saghir bil khitab, kuma ya halatta yaro ƙarami da baya iya fahimta kai mai magana. Khilafan liman qala al-hakimu la yuwajihu bil khitab illa man ya'qilu wa yafhamu. Amma sun ce a me hikima ai baya ma yara magana, to sai dai dake kenan da zaka iya mai magana, maybe zai iya fahimta. Ce okay, a wannan da ya mun magana ranan da ya zo gidanmu, okay. Ya ce a wannan da ya dake lokacin ya zo gidanmu ko magana ma bai mana ba. Yaro yana iya fahimta haka. Mala ya ce wasawabul jawaz, ya halatta, ya halatta. Haythu la yakunu hunaka talabu jawab, in dai ba ana nufin ka ya amsa ba, babu laifi ka mai magana. Kuma yawanci yara ana nufin su amsa ne kawai, ya kuke, ya gidanku, babanka lafiya. To maybe ba iya gane komai. To barakallahu fika, shi bai iya sanin barakallahu fika.
Wa min thumma lam yukhatibhu fi su'ali an halihi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tambaye shi akan halin shi ba. E bal sa'ala ghayrahu, sai tambayi babar. Wa fihi mu'asharatu nasi ala qadri uqulihim. Har yanzu a wannan hadisi jifa ya ce wa ma dara anna fi hadha alhadith min wujuhi alfiqh wal funun aladabi wal fa'ida 60 wajhan. Hadisin da bai wuce layi uku ba, 60 wajhan. To sai ke cewa akwai mu'asharatun nasi ala qadri uqulihim, ko ne mai magana gwargwadon hankalin shi. Wa jawazu qailulati shakhsi fi baiti ghairi baiti zawjatihi. Ya halatta kuma mutum yayi qailula a wani guri daban. Walau lam takun fihi zawjatuhu, ko da matar shi bata gidan babu laifi. Wa mashru'iyatul qailula, ma an shar'anta mana yin qailula, baccin rana ke. Amma mu 'yan Najeriya sai la haula wala quwwata illa billah. Qilu fa inna ash-shayatin la taqilu. To mu a lokacin hada-hadan mu ma ke. Amma ya kamata ce an je an dan huta dan ka samu ƙarfin tashi da daddare kai sallah. Yau a rarrage baccin. Amma mu da ranar nema lokacin nema sosai da sosai. Islamiyoyi ma duk lokacin shine lokacin buɗe islamiyya, ƙarfe 2 ko ƙarfe 2:30. Hadha khilafu sunna, ya saba sunna. Amma duk da cewa dai neman abinci ake yi, yawancin islamiyoyin neman abinci ne kawai. Yawanci kashi 90 da wani abu kawai ana yi ne kawai don neman abinci. Ja a buɗe makaranta za a samu alheri. Ce okay, ce to mu kyautata niyya ne. Ana ɗan kuɗi fiti-fitin nan ina zai kai mu? Wa jawazu qailulatil hakimi fi baiti ba'd ra'iyatihi. Shugaba ma halatta yayi qailula a gidan wayansu daban. Wa jawazu dukhulir rajuli baital mar'a wa zawjuha ghaibun walau lam yakun mahraman idan tafatil fitna. Ce idan ba fitina babu laifi. Wa fihi ikramu za'iri, kuma ya halatta a girmama wanda ya kawo ziyara. Wa anna tana'um al-khafif la yunafi sunna. Dan jin daɗi kaɗan dai ba wai can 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 ba, wannan ba sunna ba ci karo da shi ba. Amma mu yanzu ai ba khafif ba ne ko? At-tana'um al-kathir mu a gurin mu kenan kathir. Da ɗalibin ilimi ya samu duniya alhamdulillah. In kaga malami ya samu duniya alhamdulillah, ta buɗe alhamdulillah. Laisa khafif, la ba kaɗan ba fa. Akwai dai masu bi kaɗan kaɗan ɗin. E at-tana'um al-khafif. Yanzu ka duba kamar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, at-tana'um al-khafif, shi duniya bata tsole mai ido ba alhamdulillah. Kamar yanzu a ce Malam Ahmad Al-Garkawi, shi yanzu jallabiya fa, jallabiya, sai wani ɗan silifa shike, sai wani ɗan tsumman rawani shike, shikenan. Kaman ka duba wane da wane, ya kai kullum babbar riga daban fa, setin babbar riga na wata daban, na wannan watan daban, na wannan wata daban, Almuharram nashi daban, safar nashi daban, Rabiul awwal daban, har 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 in Ramadan ya zo za a ce za a yi dinki, okay, dozin biyu, babbar riga dozin dozin, okay, 24 fa. Sai kuma yan jamfa jamfa su ma 24 ko 25 biyar. Kawai da ɗinka mai 50 akwati uku ko huɗu shike alhamdulillah. To kaga wannan laysa tana'um al-khafif, wannan akwai wuce gona da iri. To amma khafif la ba'sa, la yunafi sunna. Yalla mu daina damuwa da gangan jiki over. Yau ka dinga damuwa da me? Yau zuciya over. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum to wa a'malikum, laysa ila malabisikum fa. Ba tufafi ba fa, ba ruwan Allah da tufafinka. Tufafinka bai kai tsimma ba a lahira, tsimma bai kai ba fa. To wa anna tashyi al-mazur az-za'ir laysa ala al-wujub. Ba lalle in mutum ya kawo ziyara sai ka raka shi ba, amma dai ka raka shi ne mafi muhimmanci. Wa fihi anna al-kabira idza zara qauman wasa bainahum. Yo idan babba ya kai ziyara to idan daidaita tsakanin mutanen gidan mana. Yace domin yayi musafa da Anas, wannan dan ƙaramin yawon kuma wa ma zahaba Umair Wa nama ala firashi Ummi Sulaim wa salla bihim fi baitihim hatta nalu kulluhum min barakatihi. Dukkan sai da suka samu albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Intaha. Yace ma lakhastuhu min kalamihi fi man basata min fawaid hadith Anas fi qissati Abi Umair. Thumma dhakara faslan fi fa'idati tatabbu'i turuq alhadith. Sai ya gaya mana kuma fa'ida wajen bibiyan hanyoyin hadisi. Hadisi ɗayan ka same shi, to ka bibiyi hanyoyin shi, za ka samu ƙari da yawa. Famin zalika, ya ce alkhuruju min khilaf, za ka iya fita daga saɓani, min sharɗin fi ƙabulil khabari an ta'addada turuquhu, an ta'addada turuquhu. Mana ka yi samun hadisi, oke, ya zo ta hanyoyi daban-daban. Wannan hadisi yanzu ai Imamul Bukhari a Adabul Mufrad da Sahih Bukhari ya kama mana shi ta hanyar Adam, haddathana Shu'ba, sai ce an Abi Tayyan Anas. Sai sake kawo mana shi daga Musaddad, daga Abdul Waris, daga Abu Tayya, daga Anas. Kaga kenan ya kawo mana hadisin ta hanya daban-daban. To shine yake cewa faqila lithnaini wa qila li thalatha wa qila arba'a. Mana hanyar hadisi ya zama ka bi shi daban-daban, ce okay, a samu hanya biyu, hanya uku, huɗu, biyar. To ya ta ambata fa'idoji fa'idoji. To shine yake cewa daga ƙasa: wa qad sabaqa ila tanbihi ala fawaid qissati Abi Umair bi khususiha min al-qudama. Malaman da suke da daddu kaman Abu Hatim Razi ya fitar da fa'idojin wannan hadisi, ahadu a'immatil hadith wa shuyukh ashabi sunan. Na ɗaya kenan Abu Hatim Ar-Razi. Thumma talahu Tirmidhi fi Shama'il, shi ma ya fitar da wasu fa'idoji takaitattu. Thumma talahu al-Khattabi, al-Imam al-Khattabi Abu Sulaiman, shi ma ya fitar da wasu fa'idoji. Amma wa jami'u ma zakaruhu yaqrubu min 10 fawaid. Duka duka fa'idojin ba su wuce 10 ba kawai. Sai wa qad saqa shaykhuna, yani al-Iraqi kenan, fi sharhi Tirmidhi, ya kawo fa'idoji da yawa sharhin Tirmidhi da al-Hafiz al-Iraqi yayi, ma zakarahu Ibn al-Qas bi tamamihi. Thumma qala: wa min hadhihi al-awjuh ma huwa wadih. A wannan fa'idojin da ake ta ambatawa, akwai wanda ke bayyananne ne, akwai kuma wanda ke minhal khafi, boyayye ne, wa minhal muta'assif, akwai kuma abin takaici, ce wannan hadisin yana nuna mana wannan. Qala: wal fawaidu allati dhakaraha akhiran wa akmala biha 60 hiya, fa'ida ta ƙarshe na 60 shine yake cewa hiya min fa'idati jam'i turuqil hadith. Okay, a tattara hanyoyin hadisi. Rashin tattara hanyoyin shine zaka ji mutum ya zo yana magana, sai ka ce wannan bai san me yake yi ba, kamar yadda yake ta faruwa cewa hadisin musi'u salatahu, ai kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai bai ce ya dora hannun dama akan haguwa. Ce okay, amma kuma ya ce yi du'a istifta, kuma ya ba kwa yi. Ce kaga kai dan son zuciya ne. Okay, bai ce ya dora hannun dama akan hagu ba, kuma bai ce yayi sallama ba, ya kake sallama? Ya kai dan son zuciya ne. Bai ce yayi tahiya ba, kuma a cikin hadisin ya ce ya daga hannu, ya baka dagawa? Kai hal jisatul istiraha? Ce a'a. Su kuma suna korewa. Su abin da suke so kawai a ce a ga abu takamaimai guda ɗaya. Mu ba za mu yadda da irin wannan karatun, sai dai ka ɗauko mana cikakken riwayar daga farko zuwa ƙarshe, sai ka karanta mana, sai mu ma tambayoyi, shikenan. Ko wai hadisin Abu Humaid As-Sa'idi, ji ji, wai ai annabi a cikin hadisin Abu Humaid As-Sa'idi babu kaza, babu kaza. To abin da yake a cikin hadisin, me yasa ba ku ga wa mutanen ku? Babban abin da yake hadisin shine daga hannu wajen kabbaran harama, in za a yi ruku'u ma Allahu akbar, in za a dago ma sami Allahu liman hamidahu. Ha, kuma ba sa taba gaya mutanen su. Maybe sai an je lahira mutanen suka fara tsine musu albarka. In suka fara tsine musu, ha, ku malamai, kai ya baka gaya mana akwai sunnan manzo Allah na daga hannu? Ka ce Imam Malik ya ce ba a yi.
Ba za su taɓa gaya musu Imam Malik akan haka ya rasu ba, ba za su taɓa faɗa ba. Kuma muna da shi a cikin At-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid, ce har Imamu Malik ya bar duniya yana ɗaga hannu a sallah, kamar yadda ya rawaito a hadithin Ibnu Umar, kuma ga hadithin nan a Muwatta. Amma zai wahala su ɗauko su buɗe su karanta ma jama'arsu, zai yi wahala, zai yi wahala. To irin wannan karantarwan, wallahu musta'an. Zai ce dai fa'ida ta 60 shine me? Jama'a hanyoyin hadisi. Kaga fa'idan kamar wajen sallah, ba za ka iya gane siffan sallan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama sai ka tattaro me? Hanyoyin. Siffar alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka iya gane ta ba sai ka tattaro hanyoyin. Siffar sallar janazan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka tattaro hanyoyin hadisin. Siffar hajjin manzon Allah sallallahu, ko da na Jabir ne yanda Muslim ya rawaito kawai, ba za ka iya gane cikakken siffan hajjin ba sai ka tattaro da sauran riwayoyi. To shine ya ce wa qad baqiya min fawaid hadha alhadith anna ba'd almalikiyya wal Khattabi min ash-shafi'iyya istadallu bihi ala anna sayd almadinati la yahrumu. Wasu ce to ai wannan yana nuna cewa farautar Madina kenan ba haramun ba ne. Suka ce a wa ta'aqqaba bi ihtimali ma qalahu Ibn al-Qas annahu saydun fil hilli, annahu sida fil hilli. A shi an kamo shi daga hil, wajen harami ne, sai aka shigo da shi harami. To dama wanda aka kamo shi a wajen harami, daman shi an hana kama ne? A'a, ba kana ba. Sai aka shigo da shi harami, shikenan babu laifi a riƙe shi. Shine yake cewa falidhalika ubiha imsakuhu. An kamo shi a ina? A wajen harami. An shigo da shi ina? Cikin harami, babu komai. Yace wa bihadha ajaba Malikun fil Mudawwana. Jifa Ibnu Hajar amma ya koma fiqh fa. Wa naqalahu Ibn al-Munzir an Ahmad wal Kufiyin. To ya ta kawo fa'idojin da gashi nan a ƙarƙashin hadisi na nawa? Hadisi na 6203. Sai ka ce 203, ba fijo ba, sai ka sa 6 a farko, shikenan. 203 6, 203 sai 6 a farko, shikenan. Namban hadisin kenan. To sai ka je ka dudduba shi a cikin Fathul Bari a ƙarƙashin wannan namban. Kawai yanzu daga waya, in kana da Jami'u Kutubi Sit at Tis'a, to duka Bukhari yana kawo maka sharhin Fathul Bari. In Muslim ne zaka taɓa sharhi, sai ya kawo maka Nawawi. In Abu Dawud, sai ya kawo maka Aunul Ma'bud. In Tirmidhi, sai ya kawo maka Tuhfatul Ahwazi. To kuma akwai gurin da zaka taɓa number kawai. Shi wanda ya fi sauƙi fiye da littafi. In littafi sai ka ta bulayi, amma yanzu na gaya maka number, okay, 203 sai 6, okay, 6202, 6203, shikenan. Yanzu kana buɗewa, okay, kuma ni na buɗe shi ma, na ce kai hadisin Abu Umair, har ya kawo min shi. Kaga ko a buɗe ma yake, amma nan ya kawo min shi 6129 gurin farko ke. To yana so sai in ce takhrij, a gashi nan ma ya kawo min a ƙasa, shikenan. 6203 ya buɗe min, gashi a nan. Yanzu ko da ban zo da littafin ba, maybe na ɗan ɗaga wayata, kai ba za ka gane me nake kallo. Ashe duk karatun yana nan. Yanzu na ce mai shar, wallahi duk sharhin gashi na ya buɗe mu duka duka, eh, duka. Kuma kawai iyakaci buɗe Xender kawai a tura ma, shi kenan, ba ko sisi. Amma duk da karatun nan, yanzu Fathul Bari maybe ba za ka iya sayan shi ba. Fathul Bari sabon bugu maybe ya fi ƙarfinka. Ce ka dubu nawa? Za a ce maka 100,000 yo nawa. Ce kai, ɓaran iya ba gaskiya. Amma yanzu ga waya, maybe ka sayi wayan ɗan data na MB ma, MB kaɗan, sai ya gayyato maka duk wayannan tarin littafan. Dole mu dinga fa'idantuwa da me? Da technology da aka samu a yanzu. To maybe za mu bar shi haka, mun zo sai mu ƙara shi hadisi na 270, Okay, hadithin Abu Huraira, akadha an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi yadi al-Hasan aw al-Husaini. A mun karanta shi ai ko? Hassan da Husaini, ko ba nan muka karanta falalolin Hassan da Husaini, falalolinsu. Mun za mu tashi kawai babu husnil khuluqi, kyakkyawan ɗabi'a. Ta kyawawan ɗabi'u. Allah mai girma ɗaukaka ya azurta mu da kyawawan ɗabi'u. Marasa lafiyar mu Allah ya warkar da su, wanda suka rasu a cikin mu Allah ya gafarta musu. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتينا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أهتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.